Limamin shi ma da ya gabatar da wannan huɗuba a yau, ya gabatar da huɗuba kuma alhamdulillah a taƙaice ba tare da tsawaitawa ba. Ya yi wasiya game da jin tsoron Allah, wanda ya nuna jin tsoron Allah shine mafita daga dukkanin halin da al'ummar duniya take ciki. Ya zo matakala ta biyu shine ka tsallaka zuwa imani. Imani shi ma ya zo ya tattauna a kansa dangane da rukunansa guda shida. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda dukkanin al'ummar musulmi daga sassanin duniya baki ɗaya sun san cewa yau ne ranar Arafa, mafificiyar rana wadda alhazai suke tsayawa a filin Arafa domin su saurari huɗuba daga babban limami na masallacin Namira wadda zai gabatar, sannan su zo su yi sallar azahar da la'asar kowace raka'a biyu da kiran sallah guda ɗaya da kuma iƙama guda biyu. Daga nan su shiga filin Arafa su ci gaba da addu'a har rana ta faɗi. To akwai huɗuba wadda al'ada ce ta kowace lokacin aikin haji malamai sukan gabatar wanda zai tsaya a filin Arafa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da irin wannan huɗuba a wannan guri. To limamin shi ma da ya gabatar da wannan huɗuba a yau, ya gabatar da huɗuba kuma alhamdulillah a taƙaice ba tare da tsawaitawa ba. Duk da cewa bisa al'ada huɗuba ta ranar Arafa limamai da suka gabace shi da yawa sukan tsawaita huɗuba, saboda huɗuba ce da take zama jami'a wadda za ta tattaro abubuwa da yawa, bayanin musulunci, bayanin yadda halin da musulmi suke ciki a duniya, halin da dukkanin al'amura da ya kamata su kasance, shawarwari masu yawa. To amma wannan ya yi shi a taƙaice. To bisa al'ada kuma kamar kowace huɗuba, hatta na hudubobin sallar Juma'a da malamai ke yi, sukan fara wasiya da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Malam a huɗubarsa ta yau ta filin Arafa ya ja hankali a karon farko bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi wasiya game da jin tsoron Allah, wanda ya nuna jin tsoron Allah shine mafita daga dukkanin halin da al'ummar duniya take ciki na tsanani, na wahala, na halin ƙaƙanikayi, na yaƙe-yaƙe, na kashe-kashe. Ya ce in dai an ji tsoron Allah, Allah zai kawo mafita. Sannan ya magana akan ita falalar tsoron Allah, ya kuma nuna shi ne dai ƙarshen manufar da ake nema ɗan adam ya tabbatar da ita. Sannan ya zo a cikin kudubar shi ya ja hankali sosai dangane da bayyana menene addinin musulunci ya ƙunsa, cewa musulunci ya ƙunshi maratibuddini thalasa, wato matakan addini guda uku ne, ko kuma ka ce matakalar addini, step na addini guda uku ne. Matakalar farko shine musulunci, sai kuma imani, sai kuma al-ihsanu, wanda ya zo a cikin hadisi na hadisin Sayyidina Umar, wanda mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam ya zo yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambayoyi game da waɗannan abubuwa guda uku, al-islamu wal imanu wal ihsanu. Annabi ya ba shi amsa cewa musulunci shine kaza, kuma yana da rukunai guda biyar, wato kalmar shahada, a ciki akwai shaida babu abin bautawa bisa dacewa sai Allah, kuma lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne, annabinsa ne. Abu na biyu shine tsaye da sallah, sannan ba da zakka da kuma aikin haji da azumin watan Ramadan. To yayi bayani sosai dangane da waɗannan rukunai guda biyar, kowanne ɗaya bayan ɗaya gwargwadon iko, kamar yadda musulmi suka sani. Ya zo matakala ta biyu shine ka tsallaka zuwa imani. Imani shi ma ya zo ya tattauna a kansa dangane da rukunansa guda shida: imani da Allah, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da littattafai, imani da ranar lahira, imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Wannan ma ya tattauna a kanta tare da hujjoji daga Ƙur'ani da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan ya zo magana akan rukuni na ƙarshe ko kuma matakala ta ƙarshe, shine al-ihsan, wadda ake nufi da jin kunyar Allah da muraƙaba da bautawa Allah kamar kana ganin sa, kamar yadda Annabi ya fassara, in kai kasantuwar baka ganin sa to shi yana ganin ka.
Babu shakka wannan ita ce abin da kuɗubar ta kunsa. Sannan ya zo ya magana kira ga alhazai ta yadda za su lizimci aikin hajjinsu da yadda za su bi dokokin ƙasa don a zauna lafiya, a samu zaman lafiya. Sannan kuma ya magana akan ayyukan da ake a wannan rana ta Arafa, da wadda za a yi bayan an tashi an je Muzdalifa, da wadda za a wayi gari washe gari ranar sallah. Ayyukan da ake yi a ranar sallah shine jifa da yanka da aski da kuma ɗawafi wanda ake ce ma ɗawafil ifada. Waɗannan na daga cikin abubuwan da wannan ainihin huɗuba ta ƙunsa. Da ƙarshe addu'o'i ga musulmi da kuma ƙasashen da suke fama da tashin hankali da rauni, cewa Allah ya kuɓutar da su. Allah ta'ala ya samu dace.
Dala 88.5.